Kamar wasa fa, zanga-zanga a ƙasar Najeriya tana shirin komawa juyin mulki, kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa. Bayan matasa sun fusata sun fita zanga-zanga, a yanzu haka kuma sojoji sun karɓi kokensu, inda sojoji suka tabbatar da cewa a kodayaushe za su yi juyin mulki a Najeriya. Kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ji cikakken bayani da shugaban sojojin ƙasar Najeriya ya yi akan batun juyin mulki ko kuma a bar matasa su yi zanga-zanga domin samun lumana a ƙasar Najeriya. Amma masu kallo da masu sauraro fa, kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, muna ga mai roƙon ku da idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To a yanzu haka, kamar yadda kuke gani dai, zanga-zanga fa abu kamar wasa ya koma gaske, domin kuwa juyin mulki ana shirin yin sa ne a ƙasar Najeriya sakamakon hali da ƙasar take ciki na tsadar rayuwa da kuma tattalin abinci. Kamar yadda a yanzu haka kuke gani dai, shugaban sojoji ya tabbatar da cewa lalle halin da ƙasa Najeriya take ciki fa, lamarin ya kai sai dai mu ce laƙamtu summa laƙamtu, domin kuwa a yanzu haka dai ƙasar Najeriya tana fama da tsadar rayuwa da kuma sauran abubuwa da suke faruwa a ƙasar, wanda lamarin ya jawo abubuwa da dama da suke ci gaba da hargitsewa a cikin ƙasar ta Najeriya. To a ta daga gefe kuma, gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, bayan ta saurari jawabin da gwamnatin ƙasar Najeriya ta yi ta sojoji, ta tabbatar da cewa komai in Allah ya yarda zai koma kamar da, inda gwamnatin ta ce ta buɗe boda, sannan kuma za ta sa kwastam su dinga bari ana shigowa da shinkafa. Daɗin daɗawa, za ta kawo sauƙi a ƙasar Najeriya, sannan za ta dawo da tallafin man fetur. Haka zalika, labari mai daɗi shine za ta sayarwa da Dangote ɗanyen mai a ƙasar Najeriya, kuma za ta siyan mai da shi ne a farashin naira domin ci gaba da haɓakan naira, ba wai dala ba. Sannan kuma shugaba Tinubu ya yi jawabi akan cewa zai sauke farashin dala a kasuwannin duniya na ƙasa Najeriya baki ɗaya. To wannan su ne dai sanarwar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi. Shin matasa, a ganin ku me kuke so a yi, juyin mulki ko kuma wannan zaɓukan da Tinubu ya zo da su sun yi? Muna jiran ku a comment section domin mu ji ra'ayinku akan wannan batu. Amma dai muna mai roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, ka ci gaba da ɗaga wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya. Amin summa amin. Masu kallo da masu sauraro, wannan kenan. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafa da shi a yanzu. Kar dai ku manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, muna ga mai roƙon ku da ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai a kuma ko da yaushe da ziyartar mu da kuke yi Zamani TV 24 tare da Kannywood Update, tashoshi na al'umma. Wannan tasha dai za ta mai kawo muku labarai a kodayaushe masu faɗakarwa da nishaɗantarwa, kai har ma da ilmantarwa daga Kannywood Update.